Sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga ta addabi jihohin Kwara da Neja. A jihar Kwara, wata sabuwar ƙungiyar 'yan bindiga mai suna Mahamuda ta fara zama barazana ga zaman lafiya a yankin. Wannan ƙungiya, wacce ke da alaƙa da jihadi, tana kai hare-hare ne a ƙananan hukumomin Kayema da Burutain, tare da haddasa tsoro da kuma gudun hijira ga mazauna yankin. Rahotanni sun nuna cewa 'yan ƙungiyar sun samu mafaka ne a gandun dajin Kainji Lake National Park, kuma daga nan ne suke wato fita su kai hare-hare a ƙauyukan jihar Kwara har zuwa wasu sassan jihar Neja. Saboda haka mutane da dama sun bar wato gidajensu suna tserewa zuwa wasu wuraren domin gujewa hatsari. A cewar wasu mazauna yankin, ƙungiyar Mahmuda ta fara bayyana ne kenan kimanin shekaru 3 da suka gabata, inda suka kafa sansani a yankin, amma a wancan lokacin ba su hana mutane gudanar da rayuwarsu ba. Sai dai daga baya kenan suka fara wato yawo da makamai, suna kama mutane, suna yanke musu hukunci har da kashe wasu. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa a yanzu mutane ba sa iya zuwa gonakinsu da ke da nisan kilomita 2 saboda tsoron 'yan ƙungiyar. Ya ce kashi 50 cikin 100 na mutanen garin sun tsere. Baya ga haka, ƙungiyar ta haramta noma a yankin. Kashi 95 cikin 100 na mutanen manoma ne, amma yanzu sun ce ba za mu iya yin noma ba, mutuwa tana nan kusa da mu saboda yunwa, in ji shi. Wannan lamari na ƙara wato bayyana irin ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a Najeriya, musamman a jihohin da ake kyautata zaton sun fi wato samun kwanciyar hankali. Ƙarshen rahoton kenan.